والله لولا الله ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan tasha mai albarka ta Wisal Hausa TV, a cikin wannan shiri ko wannan zaure mai albarka na fashin baki, muna ƙara muku barka da wannan lokaci. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan ba a manta ba, wannan zaure na fashin baki zaure ne da yake kawo muku manya-manyan abubuwa da suka faru a tarihin wannan addini namu na Musulunci. A yau ma kamar kullum muna tare da manyan bakinmu a cikin wani babban al'amari da ya faru a cikin wannan addini namu. Da farko dai manyan bakin namu, muna tare da Malam Amin Sa'ad. Malam, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannan muna tare da Malam Ali. Malam, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za mu tattauna akan wani babban al'amari kamar yadda na fara faɗa ɗazu, wanda shine wani abu da ya faru muhimmi a ƙarshen ko kusa da ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wanda wannan abin ya faru ya rage kwanaki ya koma zuwa ga Ubangijinsa, ya amsa kiran Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wannan al'amari a duniya ta kalle shi, ko in ce duniya ta kasu kashi biyu dangane da yi wa al'amarin fashin baki, ma'ana dangane da kallon al'amarin. Akwai waɗanda suke ɗaukar wannan dama ko wannan abin da ya faru wata dama ce ta zai kewa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wajen saba musu ko tuhumarsu da zagi da sauransu. Amma akwai ɓangare daban kuma wanda suka sallama kenan, ma'abota hadisi wanda suka sallama da abin da ya faru da kuma dalilai da suka dogara a kai. Don haka dai a wannan zaure za mu ji menene abin da ya faru insha Allah tiryan tiryan, a kasance tare da mu. Da farko zan zo gurin Malam Ali domin mu ji, malam, menene wannan al'amari, me ake nufi da Raziyatul Khamis, wanda shine abin da ne masu sauraro bayani. Wannan Raziyatul Khamis menene ma'anarsa? Yana da kyau masu kallon mu su ji ma'anar wannan kalma tukuna, sannan mu shiga kai tsaye wajen abin da ya faru.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, ina mai sallama ga masu kallonmu, masu sauraronmu cikin wannan shiri mai albarka. Allah hakika, kamar yadda Malam Awwal ya gabatar, ya yi mana bayanin akan cewa yau insha Allahu za mu duba abin da ya shafi wato wannan waƙi'a ko kuma abin da ya faru a ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kusan za mu ce kwana 4 kafin ya rasu, wanda ake masa laƙabi da Raziyatul Khamis. Raziyatul Khamis, kusan wannan laƙabi duk da cewa bai zama ya shahara a wajen mutane sosai ba, yawa, saboda kusan ɓangaren 'yan Shi'a su suka fi amfani da shi, suke magana a kansa. To lallai yana da abinan mafhumi, ko in ce yana da ma'ana kamar haka, cewa in an ce Raziyatul Khamis shine wato kalmar raziya, in mun duba ta za mu ga ma'ananta ita ce masifa, kamar a ce wani abu na masifa da ya faru, wani abu da ya faru na masifa. To an jingina wato kalmar raziya ne zuwa ga Khamis saboda abin da ya faru din ya faru ne ranar Alhamis, wato abin da ya faru a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dab da rasuwansa, kwana 4 ya koma zuwa ga Ubangijinsa.
Na'am.
Lokacin yana kwance, abin da ya faru wato tsakaninsa da sahabbansa da wanda suke tare da shi a wannan lokaci din, wanda kusan wannan shine dai ma'anan Raziyatul Khamis, wanda kuma
Gaskiya. Wato malam, daga jin yadda aka kira shi raziya ko a ce masifa da Hausa, lallai wannan abin yana ba da ishara kan cewa wani babban al'amari ne.
na'am. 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 Na'am.
To ta ina sunan wannan abin da ya faru ya fito?
Na'am. Na'am.
Tun da aka ambace shi haka ko daga baya ne aka ambace shi da raziya din, ko manzon Allah ne ya sa masa suna haka da kansa?
Na'am. Yau alal haƙiƙa idan muka duba yadda ya zo cikin riwayoyin hadisi, za mu ga cewa Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, wanda shine ya ruwaito mana abin da ya faru a wannan lokaci din, to shine ya yi itlaki ko kuma shine ya sa ma wannan suna a matsayin raziya, saboda abin da ya faru din ne sai ya ga cewa ya kai kira shi masifa, saboda manzo Allah sallam ya nemi a kawo masa wato abin rubutu ya rubuta abin da al'ummarsa ba su bata ba a bayansa.
Eh. Eh. Mm. Mm. Na'am. Eh, gaskiya ne. Mm. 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 Mm.
To rashin samun kawo wannan shine sai ya ɗauke shi, yau ɗauke shi da sunan yawa yake ganin kamar masifa ce ko wani abu zai samu al'umma.
Kallon abin da ya faru sai sa masa suna gwargwadon. Eh, gaskiya ne. Eh.
To wannan shine dalilin da yasa aka kira shi da wannan suna na Raziyatul Khamis.
Mm. Gaskiya ne.
Wato Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma shine ya yi masa, ya sa ma wannan waƙi'a din da sunan Raziyatul Khamis.
Mm. Gaskiya ne. Wato abin ya faru ranar Alhamis.
Yawwa, ranar Alhamis.
Kila kenan ma satin da manzon Allah ya wafati kenan.
Yawwa, ranar Alhamis abin ya faru.
Eh.
Juma'a, Asabar, Ladi, Litinin kuma manzo Allah sallam ya koma zuwa ga ubangijinsa.
Allah, Allahu akbar, Allahu
Don haka kusan ƙarshen saura kwana 4 kenan, Alhamis din da daga ita sai yau Litinin din da a cikinta manzo Allah sallam ya koma zuwa ga ubangijinsa.
Eh, sai Litinin. Eh. Allahu akbar, Allah.
To a ciki wannan abin ya faru, shi yasa ake ya jingina shi ya ce
Gaskiya ne. Mm.
Raziyatul Khamis.
Na'am.
Na'am.
Allahu akbar. To Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace.
Na'am. Na'am.
Yanzu akramakallahu, kamar yadda muka ji bayanin ma'anar wannan waƙi'a da ta faru, bayanin sunanta Raziyatul Khamis. Akramakallahu, za mu so mu ji menene wannan abu da ya faru. Masu kallon mu suna cikin shauƙi ƙwarai da gaske, duba da tun daga sunan da aka ba wa abun an san ba ƙaramin al'amari ba ne. Da haka yanzu za mu ji menene wannan abun da ya faru a wannan rana.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Salam.
Kamar yadda malam ya fara ambatawa, wannan waƙi'a ce da ta faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana dab da saura kwana 4 ya rasu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To lokacin da wata rana ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbansa, sai yake ce da su a cikin gida kenan, ya ce da su a kawo mishi wato abin rubutu zai rubuta.
Yana zaune da sahabbansa hakan nan kawai ko kuma?
A'a, yana fama da rashin lafiya ne.
To, eh.
Yana fama da rashin lafiya don waɗannan satin da ya rasu, don abubuwan da suka faru na rashin lafiya a wannan satin a gaskiya sun tsananta ainu.
Eh. Na'am.
Domin har ya kai fa Annabi sallallahu alaihi wasallam fita sallah ma a waɗannan ranakun baya iya yi.
Allahu akbar.
Har ya kai ya wakilta Sayyidina Abubakar ya rinƙa yin sallah. So a waɗannan ranakun dai wato rashin lafiyan ya tsananta sosai.
Mm.
Annabi fa sai ya tashi zai fita, sai ya faɗi ya some saboda tsananin ciwo.
Mm. La hawla wala quwwata.
Haka nan har sau uku, ku bani ruwa, ya yi wanka, yayin ya farfaɗo kenan, an ba shi ruwa ya tashi zai fita, shikenan sai wato kuma ya sake faɗuwa ya some.
Mm. Allahu akbar.
To saboda haka waɗannan kwanakin da ana kafin ya rasu ɗin hakan ya yi ta faruwa.
Mm.
To a lokacin da wato Alhamis ɗin da take kafin ya rasu ɗin, a wannan ranar ne kuma yana zaune da sahabbai a gida, ma'ana yana kwance a cikin gida saboda rashin lafiya kenan, yana fama da jinya.
Mm. Mm. Na'am.
Sai ya ce da su a kawo min abin rubutu. A kawo mishi abin rubutu, zai rubuta musu abin da idan har suka kiyaye shi, suka yi riƙo da shi, ba su ɓata ba a bayan shi har abada.
Na'am. Wato irin wasiyar nan ta ƙarshe Wanda ya gama fidda ran cewa daga wannan kwanciyar ba za a tashi ba. Irin za a yi wasici na ƙarshe kenan.
Yawwa. Yawwa.
Eh.
To lokacin da ya faɗi a kawo mishi wannan, sai suke tambayan cewa to ko dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara wato maganganu ne irin na mara lafiya. Ka san mutum mara rashin lafiya ya tsanani, za ga har wasu maganganu yake wanda wani sa'i ma ba abin da yake so ya faɗa ba yake faɗa. To shine sai wasu sai suka ce to ko dai Annabi ya fara irin waɗannan maganganu ne.
Gaskiya ne.
Wasu sai suka ce a to kar dai mu bashi, kar ma a bashi, littafin Allah ya ishe mu. Sai na Umar yake cewa hasbuna kitabullah, littafin Allah.
Wato su kansu sahabban a lokacin sai suka kasu kashi biyu.
Yauwa, sabawa suka yi, wasu na ce a bashi, wasu na ce kar a bashi.
Eh, eh, na'am.
To da kace na ce yayi yawa a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce ku tashi, ku tashi ku tafi a gabana, domin baya dacewa ku ja in ja a gabana. To Sayyidina Umar ya ce kada a ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu daga ciki sai suka ɗauki maganan Sayyidina Umar, sannan wasu daga cikin sahabbai kuma suna ganin a'a, a bashi, watakila akwai abin da zai yi na ƙarin bayani wanda yake babu shi, zai da fito da wasu abubuwa fili. To shi Sayyidina Umar ya tafi akan kada a bashi saboda ganin littafin Allah ya riga ya cika, sa'annan kuma da fahimta da irin nashi.
Eh. Tunda musamman duba da aka yi kaga tun kafin wani lokaci a Arfa ɗin nan da aya ta sauka al-yawma akmaltu lakum dinakum ko addini ya riga ya gama cika. Kaga yana ganin ba shi da eh, eh,
Ba shi kuma Allah ya ce ma faratna fil kitabi min shay. To bisa wannan sabanin da suka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to a tashi a tafi. To ba a ba da wannan takardan ko abin rubutun ba.
abin rubutun ba. Eh.
An ce abin rubutu ya haɗa ko takarda ko wani, don a da can sukan yi rubutu har akan irin ƙashin dabbobi haka da fatu da sauransu.
Su abin dabino, su ƙashin dabbobi, eh. Na'am.
Yau a kawo mishi tawada da abun nan, alƙalami da abun nan.
Eh.
To ba a kawo ba saboda saɓani yawa, Annabi ya ce a tashi a tafi. To wannan shine hakikanin abin da ya faru a wannan wuri ɗin.
Eh.
Yawwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To akramakallahu ka ji kamar yadda muka ji na abin da ya faru a wannan guri.
Na'am.
Ban san ko kana da wani abu da za ka ƙara mana akan wannan matsala ba.
Alal haƙiƙa babban abin da zan yi ƙoƙarin ƙara fito da shi shine maganan da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi a wannan mauƙifi ɗin, a wannan waje ɗin. Yawwa, don daga cikin nassin abin da ya faɗa yake cewa ghalabahul waja'u, ma'ana rashin lafiya ya rinjayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kaga yana nuna me kamar tausaya wa halin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ciki ne a wannan lokaci ɗin. Wato kar mu manzon Allah sallam duk da cewa ya nemi a kawo abin rubutu, amma kuma ya kamata mu da muke kusa da shi yana kwance ba shi lafiya mu lura kuma da wani abu fata gefe guda, shine ghalabahul waja'u fa, ma'ana yana fama da rashin lafiya, mu tausaya masa mana, kuma musamman saboda wato ganan Alkur'ani.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Alkur'ani ma ya wadatar da mu, kuma haɗi da cewa me manzo Allah musu bayanin Alkur'anin nan, ma'ana sunnarsa kenan.
Gaskiya ne.
To kaga sai Sayyidina Umar sai ya nuna tausayinsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ya faɗi wannan cewa me ma'ana yana ganin a bar manzon Allah sallam ya huta don saboda tsananin ciwo da manzon Allah sallam yake fama da shi a wannan lokaci din.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh na'am.
Kaga bayan tausayin kuma a matsayin dai mutum irin Sayyidina Umar a matsayinsa na kusa-kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya san addinin nan, ya san hadisai, tare suke shiga tare suke fita da manzon Allah.
Eh na'am. Eh na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Eh ƙwarai. Eh sosai ma.
Ya san cewa abin da manzon Allah zai faɗa ɗin nan ƙila yana da hangen cewa ba wani abu ne wanda yake ƙashin bayan addini ba, wanda in an rasa shi an rasa addini ko an rasa al'umma.
Na'am. Eh sosai ma. Yawwa, addini ginshiki. Yawwa, ba wani ginshiki ne yawwa daga cikin.
Saboda musamman kaga in ka kalli ayar al-yawma akmaltu lakum dinakum an cika, sannan kuma ya tambayi sahabbai shin na isar da saƙo da Allah ya aiko ni?
Eh ƙwarai kuwa. Eh addini ya cika. Eh na'am.
Suka ce eh ka isar, sai Allah ka shaida.
Eh ka shaida.
Ma'ana kamar ana conclusion, kamar ana kawo ƙarshen al'amarin ne.
Ƙarshen, eh sosai ma, sosai ma.
Ga ƙissar da ta faru ta tambayar da yawa sahabbai wanda Ibn Abbas ya ba da amsar me kuke fahimta dangane da wannan surar.
Eh na'am sa. Na'am. Eh yawwa. Eh Suratul Fath.
Yawwa, suratul Fatihi.
Eh ƙwarai kuwa.
Kaga ya ce wannan ina ganin ban kwana ne, yawwa, zuwa ga cikan ajali.
Wanda yake cewa ishara ne zuwa ga cikan ajalin manzon Allah sallam. Saboda in dai har nasaran Allah ta zo an yi fathu, an yi ci nasara, to kusan Aikin manzo Allah sallam ya zo ƙarshe kenan.
Gaskiya ne. Ya zo ƙarshe, gaskiya ne.
Kwarai kuwa.
Sun imani cewa manzon Allah ya gama isar da komai na saƙon addini.
Na'am, haka.
Sannan to tunda haka ne, ba wani abu ne wanda yake in an rasa shi an rasa ƙashin bayan addini ba. Kuma manzon Allah yana wani hali, ya kamata a bar shi ya huta.
Na'am, haka. A bar shi Yawwa.
Yawwa, kada a wahalar da shi.
To lallai wannan shine babban abin da shi Sayyidina Umar ya hanga, ya duba ya gani.
Gaskiya ne.
Yawwa, duk da cewa kuma daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wasiya da waɗansu abubuwa guda uku. Ma'ana ba a rubucen ba. Yawa, kamar yadda shi Abdullahi dan Abbas ya faɗa.
A nan gurin dai kafin a baje kenan.
Yawwa, lallai dai riwayan ta nuna cewa daga baya kuma sai yayi alama kenan kamar ko a nan ɗin ne, sai manzo Allah ya ishara zuwa ga waɗannan abubuwa guda uku. Yayi wasiya da su. Abu na farko shine yake cewa me yayi umarnin da a fitar da mushrikai a cikin Jaziratul Arab. Na biyu kuma sai umarnin da cewa me a rinka bai ma abin da ya saba ma ba ma baki in sun zo.
Na'am.
Kamar yawwa yake Yawwa, to in sun zo Yawwa, a ci gaba da yi musu wannan.
irin tarbar da yake wa baƙi masu zuwa. To kada a yanke wannan. A ci gaba,
Yawwa, to don haka sai shi mai ruwaya daga Abdullahi dan Abbas ko ɗaya daga cikin marwaitan hadisin sai yake gwada cewa amma ya manta, shin ya faɗi na ukun ne ko bai faɗa ba, ya manta. Ma'ana ko ya faɗa amma ya manta ko kuma bai faɗa ba. To don haka dai a taƙaice kusan wannan shine a dunkule abin da duk ya gudana a wannan hali ko kuma a wannan wuri da manzo Allah sallam yake kwance yana fama yana jinya a wannan lokaci. Sannan kuma ga abin da kuma duk da cewa daga baya kuma an zo an dan samu dan wannan hayaniya tsakanin sahabbai akan saboda ganin wato a sauka kyautuwa a kawo ko kuma a bari saboda halin da manzo Allah sallam yake ciki, wanda dai ƙarshe dai ya sallame su a wannan waje.
To akramakallahu,
Eh, na'am.
Wannan kamar yadda ka faɗa shine ƙarshen abin da ya faru a wannan guri.
Eh, na'am.
Kuma gashi a sunan an kira abin raziya, ma'ana wata musifa gagaruma.
na'am. Eh, na'am.
Wani sai ya ga kamar to yanzu wannan kamar an kambama abin. Ta wani wajahi za mu kalli abin ya zamto ya amsa sunansa na raziya?
Sosai. Eh, ƙwarai.
Musiba kenan.
Lallai idan muka duba, duk da cewa Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu shine ya kira abin da raziya, za mu iya kallon abin ta fiskoki daga ciki ganin wato muhimmancin abin da manzan Allah din sallallahu alaihi wasallam zai rubuta, tunda ya ce abin da zan rubuta muku abin da lan tadhillu ba'dahu, ba za ku bata ba a bayansa. To kaga wannan ya daga cikin abin da ko kai ne za ka ga lallai za ka yi kwaɗayin daman an samu an rubuta, kaga saboda muhimmancinsa.
Gaskiya ne.
Sa'an nan kuma la'alla ba zai rasa kuma nasaba da ganin cewa kamar manzo Allah ya nema a kawo, ba a samu an kawo ɗin nan ba.
Kamar yi magana an saba masa.
Yawa, kamar yawa hakan bai faru ba. Sa'an nan na gaba kuma shine musamman dan abin da ya zo cikin ruwayan hadisin cewa lagat ko saɓani ko tanazo kamar dai yawa ce yawa tsakanin sahabbai Yawa, to la'alla in ka haɗa irin waɗannan abubuwa ɗin, to su ne abin da shi Abdullahi dan Abbas ya hanga sai ya kira abun da raziya, musiba.
Ta ce shekuce tsakanin ga manzon Allah kuma a kusa. Gaskiya ne.
Yawa, musiba.
To akramakallahu, ban san malam ko yana da ƙarin abun a nan.
Ban sani ba. To wataƙila da yake tun da shi Abdullahi dan Abbas ya kawo wannan magana a lokacin ba a wannan lokacin da aka yi wannan abun ba, wataƙila kuma ta iya yiwuwa yana tuna bala'in da sahabbai suka shiga lokacin rasuwan Annabi sallallahu alaihi. Idan ya tuna rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan abun da yake duka kusa kusa suke, to shine sai ya ɗauki wannan a matsayin musiba ne, domin sahabbai sun shiga tashin hankali lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu.
Kusa ne, gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ba zai rasa ta'allaka wannan saboda kusancin su, ba zai rasa ta'allaka wannan idan ya tuna rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wannan abun ba ƙaramin musiba ba ce.
Sosai ma.
Kuma shi Ibn Abbas din shine ya haɗa wannan jimlar raziyatul khamis ko raziya kawai ya kira shi? Kaga wannan shi
Eh, lallai a riwayoyin dai ya zo cewa arraziyatu ko arraziyya Ma hala baina Rasulillahi sallallahu alaihi wa kitabihi.
Arraziya. Eh.
Ya kira wannan da haka.
Mm.
Sa'an nan kuma a wasu riwayoyin yakan ce yawmul khamis wa ma yawmul khamis.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
To amma haɗa su a ce raziyatul khamis, wannan la'alla ko daga baya ne aka samu waɗansu sun haɗa ɗin.
Mm. Yawwa, eh. Gaskiya ne, eh.
Amma tabbas dai ya ambaci yawmul khamis, sa'an nan kuma ya ambaci lafazi ko kalmar arraziya, cewa arraziya ma hala baina rasul sallam wa kitabihi wal kitab.
Mm. Arraziya, eh. Wa Na'am, to akramakallahu, idan mun kalli yanayin wannan abin da ya faru,
Na'am. Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni cewa a bani littafi zan yi rubutu.
Eh na'am. Eh na'am.
Sannan abin da ya faru ya faru na kasuwarsu gida biyu, wasu na ganin za a bayar, wasu na ganin ba za a bayar ba.
Eh na'am. Eh na'am.
A ƙarshe dai har ya kasance ba a bayar ba.
Eh na'am.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar rubutun.
Eh na'am.
To menene matsayin ko me hukuncin wannan rubutun da manzon Allah ya nufin yi?
Eh na'am.
Tunda kamar yadda kuke abun nan cewa asali shine a umarni wajibci, wajibi ne, sai an samu wata ƙarina wacce za ta sauke shi daga wannan hukuncin na wajibci zuwa sunna ko masahabanci da sauransu.
Eh na'am haka. Eh na'am haka. Eh. Eh. Eh sosai ma. Eh na'am haka ne.
To yanzu menene hukuncin wannan rubutu da manzon Allah ya abun nan?
Eh yawwa. Eh lallai alal haƙiƙa idan muka dubi kamar yadda malam kai bayani, idan muka dubi lafazin maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ya yi umarni ne ko ituni bi kitabin, mana ku kawo mini abin rubutu, ku kawo mini abin rubutu.
Mm. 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 Mm.
To kaga wannan yadda malamai suke kallon nassoshin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dama su suke kalla sai su fitar da hukunci.
Mm. Mm. Mm.
To kamar yadda ka faɗa, lallai wannan umarni ne, kuma ƙa'idan malamai shine asali idan umarni ya zo daga Allah Maɗaukakin sarki ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, asalinsa wajibi ne a yi aiki da wannan umarni ɗin.
Mm. Mm. Na'am.
Sai dai idan an samu wani dalilin daban, wato ko kuma wata ƙarina ko abin da dai dalili yau wata alama da za ta nuna cewa wannan umarnin ba wajibi ba ne.
Mm. Ko wata alama, eh. Na'am.
To lallai idan muka duba yadda abin ya faru, lallai in muka duba za mu ga tabbas to ganan umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Sa'an nan kuma ga muna da asali cewa asali wajibi ne.
Mm. Na'am.
To amma in muka duba sai ya kamata yanzu sai mu duba yanayin gaba ɗaya tun daga farko har zuwa rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh. Har zuwa rasuwarsa. Eh, gaskiya ne.
Shin an samu wata alama da za ta juyar da wannan umarni daga wajibci zuwa wani abu daban?
Eh. Na'am.
To lallai idan muka duba za mu ga take a wajen farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarshe ce sallaman su yayi, ya ce ku tashi, ku tashi daga wajena ku bar ni, ku tashi daga wajena ku bar ni.
Mm. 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 Mm.
Kaga ƙarshe dai ba a kawo abin rubutun ba, ma'ana dai ƙarshe ba a yi rubutun ba, ko ba yi ba.
Mm. Yauwa, kuma shi ma bai ya bar zancen rubutun.
Kuma ina ji ba har zuwa rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a samu wata ruwaya ko wani hadisi da cewa manzon Allah ya rubuta wani abu ba ko ya ƙara da zancen.
Ko ya ƙara tada zancen rubutun. Mm. Mm.
Yawwa, to kaga duk ba a samu wannan ba.
Mm.
To kaga wannan shi yake gwada me? Ashe kenan lallai wannan kamar alama ce da take nuna cewa wannan umarnin ba wajibi ba ne.
Mm.
Ma'ana ba wajibi ba ne sai an rubuta wannan rubutun.
Eh.
Don da wajibi ne akan manzon sallam sai ya rubuta wannan rubutu, to da bai bari ba har ya rasu ya koma zuwa ga ubangijinsa bai rubuta ba.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Ko da ko misali za a ce to ai ya so ya rubuta din, amma kuma tsoron mutanen nan da suka yi saɓani a wajensa, sahabbansa kenan da suka yi wannan saɓanin, ai kamar wannan shi ya hana.
Mm. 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 Gaskiya ne.
To mu abin da muka sani a shari'a, nassoshin shari'a nake nufi gaba ɗaya, da kuma in muka duba wato shaja'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen isar da manzancinsa da saƙon Allah maɗaukakin sarki, yawwa, to mun san cewa babu abin da zai hana shi isar da wannan saƙo.
Mm. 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 Gaskiya ne. Ga umarnin Allah cewa ka isar da saƙo. Mm. Wannan abu. Gaskiya ne.
Saboda mi? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa Allah zaɓensa yayi, sai dai Allah maɗaukakin sarki ya duba dukkanin zukatan bayi, kawai sai ya ga zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ta dace, tana da kamala, tana da siffofi da dacewa na Tsayuwa ga wannan muhimma, wannan babban aiki na isar da manzanci.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Don haka kaga akwai maganar siffofi na shaja'a, siffofi na wato na ɗaukan nauyin, iya ɗaukan nauyin wannan ɗawainiya ta isar da manzanci, ko da sauran siffofi da za su ahala shi, za su sa ya dace da ɗaukan wannan saƙo.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mm. Kuma kaga bayan ma zaɓin sai da aka kimtsa shi, aka wanke ƙirjinsa, aka tsarkake harshensa, ƙwaƙwalwarsa, komai zuciyarsa duk aka abin nan don wannan muhimmi.
Na uku, yawwa, ƙwarai kuwa, aka wanke, aka abin ɗinsa, yawwa, tanadar da shi aka yi sosai. Yawwa, na uku kuma mun san cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi garanti, ko Allah ya lamunce masa,
Mm. Mm.
Tabbacin shi.
Mm.
yawwa, Allah ya lamunce masa cewa zai kare shi daga mutane.
Mm. Gaskiya ne.
Ita ce dai waccar ayan nan, ko Allah yake ce umarnin ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilaik, ko min rabbi, ko fa in lam taf'al fa
Mm. Gaskiya. Mm. Mm.
Kama ballagta risalatahu.
ma ballagta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas.
Fama ballagta risala wallahu ya'simuka minan. Mm.
Kaga Allah yake bashi umarni na kai tsaye, ma'ana kar fa ya ji dar, kar ya ji wani tsoro, kar ya ji komai wajen isar da manzanci.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Gaskiya ne.
In ma tunanin ko mutane za su iya cutar da shi ko wani makamancin wannan, wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai kare ka daga mutane.
Mm.
Don haka kar ka ci tsoron su.
Gaskiya ne. Mm.
Ko mun riga da mun sani lallai wajibi ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar da duk abin da Allah madaukakin sarki ya umurce shi da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Wa ma alar rasuli illa al-balaghul mubin.
Gaskiya ne. Illa al-balaghul mubin. Gaskiya ne.
Tunda ala ɗin nan yana nuna wajibi ne, abin da yake wajibi akan manzon Allah shine isar.
Mm. Wajibci. Mm.
Kuma mun riga da mun san manzon Allah sallallahu bai ɓoye komai ba na shari'a.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Sa'an nan abu na gaba, ai daga wannan lokacin ko da wannan rubutun bai faru ba, kamar yadda na ishara a farko, ai tun daga lokacin manzo Allah sallam ba wai a lokacin ya rasu ba, ya ƙara kwanaki, kwana nawa, wajen kwana 4, ko tun da ranar Alhamis ne abin ya faru.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Kwana 4 ƙwarai da gaske. Mm. Ga Juma'a, eh.
Juma'a bai ce a kawo in yi rubutu ba, Asabat bai ce a kawo abin rubutu ba, Ladi bai ce a kawo abin rubutu ba, har zuwa ranar Litinin da hantsi ko da safe lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma zuwa ga ubangijinsa.
Mm. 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 Gaskiya ne. Mm. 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 Gaskiya ne.
To kaga waɗannan in muka tara su za mu ga cewa ashe lallai da wannan rubutun da wajibi ne sai manzo Allah sallam ya rubuta, to da Annabi sallallahu alaihi wasallama da bai bari ya akan, wato da bai bar maganar rubutun nan ba, da ko da a wannan lokacin wani sababi ya sa wato an ɗan samu cece kuce haka ya ce a bari, to da daga baya zai tada zancen.
Mm. Mm. Maganar rubutun ba gaskiya ne. Mm. Mm. Zai ƙara tayawa, gaskiya ne.
Yawwa, da daga to yawwa,
Kuma da idan ya ga an ci galabarsa tunda ba da zai tashi ya ɗauko da sauransu, zai iya yin wata ishara na cewa Allah ka zama shaida kamar yadda ya a filin Arfa.
e ƙwarai kuwa, yawwa, na'am, eh sosai, yawwa, a filin Arfa da zai ce eh, yawwa, da zai ce Allahumma shahad, ni dai na isar amma su ne ba su abinan ba.
Yauwa na yi ƙoƙarin abun nan ba, yauwa, yauwa, na isar, ka gani, amma tunda ba wani abu ne na gaskiya ne.
Ƙwarai kuwa, eh sosai ma.
Eh. To alhamdulillah, akramakallahu, ina ga a cikin 'yan mintuna kamar biyu ko ɗaya kana da wani ƙarin bayani akan wannan matsala ɗin?
To lallai dai kamar yadda Malam Aliyu ya ambata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a Umar ko kuma ce sahabbai ba su rubuta wannan ba
Mm.
Mm.
saboda ƙarinan da suka fahimta. Abu na farko dai na shi kan shi rashin lafiyan annabi da ya yi tsanani,
Mm.
Mm.
suna ganin watakila wannan uzuri ne a gare shi.
Mm. Mm.
Yawwa, wannan rashin lafiyan da ya yi tsanani kada a bashi ya rubuta wani abun da zai zama na ya yi nauyi a kansu, su zo ba za su iya aikata shi ba.
Mm. Gaskiya ne.
Ƙarina na farko yin rashin lafiya, wannan rashin lafiyan da ya tsanani ga annabi sallallahu alaihi wasallam ta iya ka san yanzu misali watakila za mu zo magana.
Mm. Mm. To malam, batun rashin lafiya akwai wasu ma da suke ganin cewa akwai wata kalma da aka faɗa, ban san ko ta inganta, cewa a hajjara Rasulullah ko a hajjara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan kalma an ɗauke ta ana ta haska ta ta mahanga daban-daban. Me za ka iya cewa akan wannan kalma?
Eh ƙwarai ya inganta a riwayar Bukhari har ma da wasu riwayoyin, ko kuma riwayar Bukhari dai ya tabbatar da na ko Muslim ne.
Mm. Mm.
Annabi sallallahu alaihi akwai riwayoyi biyu.
Mm.
Mm.
Riwaya ta zo ɗaya a hajara da
Mm.
Mm.
sigan tambaya ko kuma istinkari, akwai kuma riwaya ɗaya kuma da ta tabbatar hajara.
Mm. Mm.
To duka waɗannan lafazin hajara shine idan mun koma maganganun malamai na sharhan hadisin da maganganun malamai na lugha, shi zai fito mana fili da meye ma'anan hajara ɗin.
Mm. Mm.
Shin annabi ya yi hajaru ne? To meye hajaru ɗin nan?
Mm. Mm.
To shine a ɗaya daga cikin manyan malaman larabci, Abu Ubaid, kuma malamin hadisi, yake ce alhajaru fil kalami alhudhiyan mithla kalami almahmum.
Mm.
Yace idan an ce alhajaru a magana shine irin wato magana ka riƙa sake magana kana fitar da ita baka san me kake yi ba saboda tsananin zazzaɓi ko rashin lafiya. Haka Ibnu Durayd shi ma yake cewa hajarar rajulu fil mantiq idza takallama bima la ma'na laha.
Haka ne.
Wato an ce mutum ya yi hajaru shine ya faɗi abin da shi kanshi bai san ma me yake faɗa ba. Yanzu misali in kana gyangyaɗi, wani sai kana gyangyaɗi zaka ga ka faɗi wani magana sai a ce wani ka ce kaza, sai ce a'a ni ban ce ba.
To malam, dan adana mana wannan ma'aluma ta kan hajaru kafin ɗan je hutun rabin lokaci mu dawo. Masu sauraron mu, za mu ɗan je hutun rabin lokaci, ko kasance kusa da akwatin talabishin ɗinku.